Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shafin labaran mu na yau da kullum. A yau muna ɗauke da wani labari mai girgizarwa daga tsohuwar soja a Najeriya, wacce ta bayyana matsananciyar wahalar da ta sha a hannun sojojin yayin da take aiki. Wannan labarin ya ja hankalin mutane da dama, inda mata da dama suka fara tuntuɓar ta bayan ta bayyana abin da ya faru da ita. Ku yau mu domin jin cikakken labarin. Wata tsohuwar soja wacce aka sallama daga aikin sojan Najeriya ta fito fili ta bayyana irin azabar fyaɗe da ta sha a lokacin da take aikin soja. Tsohuwar sojan ta ce fyaɗen da aka yi mata ya shafi rayuwarta ta yadda ba za ta taɓa mantawa da shi ba. Kuma tun bayan fitowar ta fili, mata da yawa ke cikin soja da sauran wurare sun fara tuntuɓar ta suna bayyana irin abubuwan da suka faru da su. A cikin wani bidiyo da ta wallafa, tsohuwar sojan ta ce fyaɗen da aka yi mata ya faru ne a lokacin da take aikin soja. Kuma ta daɗe tana ƙoƙarin ɓoye wannan abu saboda tsoron hukunci ko tozarci. Sai dai, bayan an sallame ta daga aikin soja, ta yanke shawarar fitowa fili domin ta bayyana abin da ya faru, tare da nema a ɗauki matakin da ya dace. Bayan ta bayyana labarin nata, tsohuwar sojan ta ce mata da dama sun fara tuntuɓar ta, suna bayyana irin abubuwan da suke fuskanta. Wasu daga cikin waɗannan mata suna cikin sojan Najeriya, yayin da wasu kuma suke aiki a wasu ɓangarori daban-daban. Wannan ya nuna cewa akwai matsalar fyaɗe da cin zarafi da ke addabar mata da yawa a wuraren aiki da soja a Najeriya. Tsohuwar sojan ne ta nema a ɗauki mataki kan irin wannan cin zarafi da ake yi wa mata, musamman a cikin sojan Najeriya. Ta ce ya kamata gwamnati da manyan jami'an soja su ɗauki wannan batu da muhimmanci domin kare rayukan mata da ke aiki a cikin wannan tsari. Wannan labarin ya fito fili ne don bayyana irin matsalolin da mata ke fuskanta a wuraren aiki, musamman a ɓangaren soja. Yana yau da matuƙar muhimmanci a ɗauki matakai na gaggawa domin tabbatar da cewa ba a ci gaba da wannan cin zarafi ba, kuma mata suna samun kariya a duk inda suke da aiki. Mun gode. Manta ku danna subscribe domin samun sabbin labarai a shafin na labaranmu na yau da kullum. Kasance tare da mu a cikin wani sabon labarin, sai an jima.